Kamar yadda aka fara ta baba, wasu sun ce 24, sun ce da biyar, mu muna nan a da biyar ɗin. Wannan yana nuna mana dai koma wanne ne in sati ya zagayo mun shiga goman ko goman Zulhijja, a goman da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ya kama ɗayanku yana so ya yi laiha, kada ya ciri wani abu na jikin gashinsa ko farcensa. Duk wanda ya san yana da niyyar yin laiha, aka ce 1 ga Zulhijja, to sai ya haƙura, ba zai sake taɓa wani abu na gashi ba a ko'ina a jikinsa, na farce a ko'ina a jikinsa, har sai in yayi laiha. Mata da maza, gauro da mai mata, duka haka ake so a babun mustahabbanci. Bayan wannan kuma su 10 ɗin suna da muhimmanci, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min yaumin ko kuma ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu wasu kwanaki da in an yi aiki mai kyau Allah ya fi so fiye da waɗannan kwanuka. Shine al'ashar kenan. Har wani ya tambaye shi walal jihadu fi sabilillah, qala walal jihadu fi sabilillah, ce har jihadi, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bi shay. Sai dai wanda ya tashi fita da shi da matansa da 'ya'yansa da dukiyarsa duk suka fita, duk suka kare wajen addinin Allah, ba wanda ya dawo gida, shine zai daidai da wannan. Ashe kun ga waɗannan kwanakin suna da muhimmanci a gare mu kenan. Kuma su ne Allah ya rantse da su, wal fajri wa layalin ashar. Wa layalin ashar su ne wanda Ibn al-Qayyim ya raba gardama tsakanin masu cewa da 10 na ƙarshe na Ramadan da farkon 10 na Zulhijja wanne yafi muhimmanci. A can dai akwai Lailatul Qadri, a nan kuma akwai ranar Arfa. In can akwai Lailatul Qadri, Allah yana saukowa sama ta ɗaya da daddare, to akwai Arfa da kuma Allah ke saukowa sama ta ɗaya da rana. Shine Ibn al-Qayyim yace a'a, idan ana maganan dare dare to wancan yafi, saboda daman shi Lailatul Qadri ma duka da dare ake samun sa. Aka ce Lailatul Qadri, kaga lailatu aka ce, harkan dare ne zalla. Kuma daman tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin, salamun hi hatta matla'il fajr. Idan alfijir yake to an fita daga wannan, dan rana ta faɗi zuwa hudun alfijir ana cikin dare. Sannan qiyamul layli daman shi ma sunansa mai ba qiyamun nahari aka ce ba, kace ma za qiyamul layl. Da aka ce manzon Allah na raya ahyal layl, yana raya mai dare ba rana ba. Qur'anin ma ba dare aka ta magana an saukar da shi ba. Inna anzalnahu fi, kaga da dare ne, inna anzalnahu fi lailatin madha mubaraka, kaga duk hakan dare ne. To in ana maganan dare dare, 10 na ƙarshe na Ramadan ya fi. Amma ana maganan alfijir ya ke to har rana ta faɗi, to yini na ashiru Zulhijja ya fi. Isa aka ce maka wala yalin ashir. Shi kuma Arfa, kaga mutum ya tsaya a Arfa kafin rana ta faɗi, kaga rana ne. Yin azumin Arfa kaga da rana ake azumi, kaza da kaza. Laihan ma kaga da rana ake, ba ce kai laiha da daddare ba ko? To wayannan kwanaki suna da matukar muhimmanci jama'a, mu raya su da karatun Alkur'ani da sadaka da ibada da duk abin da zamu yi na alheri. Idan mutum Allah ya bashi dama zai iya yin azumin kwana 9 duka. Mun sha faɗa muna maimaitawa kan masu inkari, ya babu bayanin yin azumin kwana 9 wanda Allah ya bashi dama akwai shi. Allah ya ba mutum dama zai yi. Kawai an samu hadisai ne da suka yi kamar sun yi karo. Na farko sahabi ya kawo hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumu tis'a zilhijja, yana azumin tis'a zilhijja. Malamin hadisi suka ce tis'a zilhijja ɗin shine 1, 2 zuwa 9, inda ba a azumi ranar sallar laiha. Sai kuma hadisin Ummu na Aisha radiyallahu anha tace manzon Allah baya yin azumin 10 kwata-kwata, ashiru zulhijja baya azumi sa.
Riwayan ta ce lam yasum al-ashar, manzon Allah kwata-kwata ma bai azumin ashiru zulhijja ba. Amma hadisin Hafsa radiyallahu anha da hadisin Ummu Salama radiyallahu anhuma su kuma duk sun kawo cewa manzon Allah bai taba tsallake azumin 10 zulhijja ba. Ma'ana in kaji an ce 10 a hadisi, 9 ake magana, saboda babu bayanin azumi ranar sallah. To manya-manyan malaman hadisi ce idan wani ya zo, yaranka biyu, kana zuwa sai wani ce, "Baba, yau ba a yi abinci ba." Sai ɗayan kuma ya ce, "Baba, yanzu na gama cin nawa." Wani za ka tabbatar? Shi kenan, wanda ya tabbatar shi ake, wanda ya kore ba a tabbatar da nashi, mai tabbatarwa ake fara kaddamarwa akan wanda ya kore. Da haka dan Ummuna Aisha ta ce manzon Allah bai yi ba, la'alla ko a halin tafiya take nufi, la'alla ko bata ankara ba, la'alla ko dai wani abu daban. Amma Ummu Salma ta tabbatar, Hafsa ta tabbatar, a sahabi baya tabbata. Mun gane ko? Da yake nuna mana akwai wannan azumi kenan. Ummuna Aisha ita ce manzon Allah bai taɓa yin sallan walaha ba. Ta ce amma ni ina yi. Ku je ku duba riwayan, haka ta faɗa, manzon Allah bai taɓa yin sallan walaha ba. Matan manzon Allah kuma dukkan suka ce yana yi. Ko manzon Allah shi ya faɗi walahan ga yanda za a yi. Wani za a ɗauka? Wani ya ɗau wa'incan, su ma mata ne sun ce yana yi, su sun gani, ita kuma ta ce bai taɓa yi ba, bata gani ba. To la'alla ita ne bata gani ba, amma yi yana yi. Kun bayyanta ko? Idan matarka ɗaya ta ce kai masifaffe ne, ɗaya ta ce baka da masifa, wanne za mu ɗauka? Ka ji wayo ko wanda baya yin wayi? Allah ya kyauta. To wanda Allah ya bashi daman zai yi wannan sai yi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.